Yusuf. Yusuf. Angona. Angona, magana nake yi fa. Magana nake yi fa na ce.
Akwai zan sami kofin ruwa da Allah?
Za ka samu.
Rahila, wai me ke damun ki ne?
Me na yi kuma?
Sai ka ce wanda nake miki magana da wani yaran ba wanda kike ganewa ba. Ce miki ne ba. Kofin ruwa nake da buƙata. Kuma kin tashi kin je kin zundumo min ruwa a roba. Ya haka? Me yasa mutum ba zai dinga aiki da hankalinsa ba ne? Ai amfanin hankali aiki da shi. Me zai sa ga abin da nace kuma kawai sai ki je ki gaban kanki? Ya kamata mutane su dinga tsaya inda aka umarce su. A shari'a ma cewa aka yi waya kifa inda amrihi, mutum ya tsaya inda aka umarce shi. A kamata a cikin tambaye ni, shin menene abin da na fi buƙata? Wataƙila ma kofin nan shi kawai nake da buƙata zallansa, babu ruwa a ciki. Ya kamata ki sani, kofi nake so da ruwa a ciki ko a'a kofi zalla. Amma kin tashi kin je kin ɗauko min roba. A saboda kawai gashi ina mu'amaloli na sai na tsaya na ɓare kan buta ta ruwa. Sannan na ɗaga kai sama kamar na roƙon ruwa ina ta tutulawa in je in ƙware. Ban saba ba. Abu ne fa da kika sani. Ruwa ni a kofin gilashi nake shan sa. Kuma sai ki zo ki min wannan katobarar. Me yasa ba za ki dinga tana abu ne ki dinga yin abubuwa da hankalin ki dan Allah? Ni fa bana son irin wannan.
To ba tun ɗazu nake taimaka magana ba kai ma.
Shikenan sai in bar abin da nake yi, ko? Saboda kawai kin zo kin zauna, dole in na zauna a gida sai na zauna ni da ke na yi ta maganganu, ba zan yi wani uzurin na ba. Me kike so kuma ki gaya min ba abin da kika gaya min tun baya? To kin ga, in ruwan ki da Allah, karɓi.
Bari to in buɗe maka.
Ba na so, bashi, bashi, bashi da Allah.
Wannan me yake nufi? Ni na ga rayuwa. Ha! Kuma gurin wata zai tafi ne ni ban sani ba. Wallahi na ga rayuwa. Salamu alaikum. Manya manya. To sai dai ka yi haƙuri fa, kar ka ga na daɗe. Na tsaya ka ga ɗauko maka abin da muke sha kenan. Ka san mutumin da ya saba da shan ruwan roba da kofin gilashi, ba lallai ne ka kawo mishi wannan ruwan ya sha ba.
Haba Rahila. Wannan ai wani al'amari ne da ya kamata a ce a gode miki kuma a yaba miki.
Allah ko?
Ai dai duk ruwa ruwa ne ko?
Haka ne.
Ca nake wannan abu ne da ya kamata ma in tafi ina kuwa a kansa, na buƙaci ruwa. Ai girmama na aka mutunta ni. Na zo gidanku ina da buƙatar ruwa. Aka shiga aka ce akwai, kuma aka je aka ɗauko aka kama. Ai abin alfahari na ne. Da wani sabo na da shan ruwan roba, da wani sabo na da shan ruwa a kofin gilashi. Amma dai duk ruwa sunansa ruwa. Kuma gashi kin kama. Saboda haka kada wani abu ya dame ki. Kin kawo ruwa na kuma gode. Da haka zan sha shi. Duk ruwa sunansa ruwa. Yanzu abu ɗaya nake jira a yi min izinin sha ruwan nan.
Bismillah.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
To, sha a hankali mana, kar ka ƙware.
Alhamdulillah, masha Allah.
Gaskiya ne.
Kai.
Gaskiya.
Kin san wani abu? Ina jin kishirwa fa.
Ai na ga alama.
Wato Rahila, bana jin na taɓa shan ruwa mai daɗin wannan.
Anya ba santi kake ba kuwa?
To inda in na sha in faɗa mana in dai nake sha.
To haka ne.
Ni nake sa shi a jikina kuma ni na sha wannan.
Eh.
Ashe duk ruwan roban ma dai suna ya tara. To wannan daɗinsa da na ji, gaskiya na ji ban sha ruwa mai daɗin wannan ba. Kin san wani abu da nake tunani? Ba dan nisa ba. Da idan an yi bikin namu da ke, da wannan ruwan shi za a riƙa sha gidanmu.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Amin.
Assalamu alaikum. To ya kike? A'a, idan Allah kake samu damuwa. Yanzu fa nake ta ƙoƙarin samun fito in zo wurinki. A'a, to ai ni ko ina ma kike ai zuwa zan yi. To menene? A'a, to menene? Ai mu bayan ku ne. Yo namiji fa bawan mata ne. In dai ni dai a bani dama. Yau ɗaya dai in samu muna ina ganin ki. Kin ga ba fa abin da zai gaji da ni. A'a, to menene? Yanzu zan fito insha Allah. Yanzu na zan fito. To ba laifi. To sai kin gani. Yawa to sai na shigo. To ga nan towa. Ga nan towa. Babu. Me haka? Ni fa bana son shirme. Ya haka? Wannan irin tsari ne da Allah da Annabi. Wai kira ila me ki da miki ne? Kin zo wani shan kunu ke kina ta wani hadare, kina wani hum. Kin ga yanda kike kuwa? Da kin ga yanda yake da biki wannan abun ba. Gwaran baki shawara, shi mutum in yana so ya zauna lafiya idan wannan shaye-shayen kunun. In mutum yana ɓata rai ba kyau yake ba. Kin yi wani iri da ke. Wai me haka? Ana magana kina ringima kai sai ka ce namijin tururuwa. Ke ba yarinya karama ba. Kina ta wani jicin abun nan. Gaskiya ki wa kanki faɗa, ni ba na son irin wannan tsarin gaskiya. Ba na jin daɗi. In baki a ciki kawai sai ki tashi ki biyo nan gurin kuma ki zo ki riƙa min shirme. Wato mabibiya ta yake kenan ko? A baiwar Allah. Da Allah a san abin da ya kamata a yi, ki dinga sanin ya kamata. Ni akan shayi. Rahila. Rahila. Ne mamaki. Me yasa ki fushi haka? Bisa al'ada, in dai ina wurinki, nakan ga bakinki kamar ya yage saboda fara'a da walwala da murna da nishaɗi. Amma yau ga na tsaye kan ki fito ma sai da kika daɗe, kuma ga cikin zuma na ga sai faman kunci kike. Me faru?
Amma dai ka san duk abin da zai sani fushi a kanka ne dai ko?
To, a kaina kuma? Me wani abu ne miki da har ya bata miki rai ko yaya? Ni dai ban san rabuwata da ke akwai wani abu da ne miki wanda har zai iya fusata ki yasa ki fushi haka ba.
Wani ne ya zo ya kawo min suka a kanka, kuma kai ka sani in dai a kanka ne raina sai ya matuƙar ɓaci.
To ki haƙuri. Amma zan so ki saki jikinki ki warware. Sai dai kawai da a ce na san wannan bawan Allah wanda ya bata miki ran nan, to da ina mai tabbatar miki da cewa zan iya zuwa masa godiya an ta kama ma masa kyauta.
Ban gane ba.
Kwarai kuwa.
Raina ya ɓaci a kawo suka ka a gurina ka ce wai kai masa godiya?
To ai ya taimake ni, saboda a sanadinsa na san abubuwa guda biyu wanda ba dan haka ba da ba zan san su ba.
Kamar me?
Kin ga dai na ɗaya. Dalilin wannan al'amari ya sa na gane tsananin ƙaunar da kike min, wadda ta sanya har idan an faɗi magana a kaina ta suka ko kwaɓatanci har ranki yake ɓaci. To kin ga wannan ya bani nutsuwa Na san wane ne ni a cikin zuciyarki, ko ba haka ba? Abu na biyu kuma, a sanadin wannan bata miki ran da kika zo guri na kina fushi, na ga wani abu da ban taɓa saninsa ba a tare da ke. Ban taɓa sanin cewa idan kin fushi kina yin kyau haka ba sai a yanzu.
Ni wallahi har ka sa ni dariya ban yi niyya ba.
Ai wato da a ce in mutum ya fushi na duba madubi da ya gane haka, amma yanda na ga kin yi kyan nan ba saboda fushin nan da kika yi. Ai ba dan fushi ba abin so ba ne da ban ki ki kare rayuwar mu da ni da ke kina cikin fushi ba, amma dai ba zan so haka ba. Eh, in kin yi fara amma kina matuƙar kyau, amma dai wannan kalar ta fushin nan zan so koya dan jefi jefi riƙa dan ganin sa.
Gaskiya ban yi zaton za ka sa ni dariya ba.
To alhamdulillah ala zalika, ina buƙata ta kenan in walwala ki in saki ki fara'a, kuma dai koya dai zan dan dinga sa shi, zan nemo kowa shi dinga dan saki fushin nan koya kaɗan. Wayyo Allah, wayyo kyau. In kika yi hakan kyan nan ƙara fitowa yake, ina jin daɗin sa.
Assalamu alaikum.
Assalamu.
Zubo maka shi.
Ina zuwa. Ki matsala ta da ke kenan, kamar ba kya ganewa. Mutum yana wani abun kuma kina miƙo masa wani abun. In kin miƙo min ya zan yi da shi yanzu? Bari man gama nan, ba ni nace ki kawo ba.
Me ya faru?
Karbi.
Ka ce in zubo ma shayi.
Karbi dai.
Ka fasa shayi?
Rahila. Wai dan Allah yau ke me yake da miki ne? Kina da muguwar matsala ba. Haba. Mutum a ji shi baya ganewa. Ya za ki kawo min shayi baki kirin da shi? Daga na ce ina buƙatar shayi kuma sai ki kawo min shi haka? Cidin cidin.
Haba, haba, Yusuf. Yanzu saboda Allah da Annabi, me kake so in maka wai ni in fita ne? Haba. Yau ka saba shan baƙin shayi a cikin gidan nan? Yau ka saba shan baƙin shayi a cikin gidan nan? Haba Yusuf.
Gaskiya ne. Wato kin sai na gaya miki? Bayan kin san ina da larura za ki ɗauko min wannan shayin ki bani shikenan salon sha matsala ta zo ta afku ba abin da ya da miki baki da asara. Madara ce bana siya? Wato kin gwammace ke idan na fita ke ki bulbula a baki ki sha, ni kuma da kuɗi na ba zan sha abin da nake so ba. Sai ne miki gwari gwari. Mutum ba zai riƙa fahimta al'amura ba. Ke wace iri ce ki ne dan Allah da Annabi? Gaskiya ni kawai zan jure irin wannan tsarin nake ba. Ba na jin daɗin irin yadda yake min abun nan. Ga yanda na ce, na yi na ce akan shayi kuma kawai sai ki da kuma wannan sai ki zo ki kawo min shi haka. To gaskiya kamata ki kiyaye. Kuma ne magana saboda wulakanci da rashin kunya kina gaya min wani wai yau na saba ga makareci ko wato ne miki ƙarya. To ki shiga taitayinki. Ki san da kike magana. Bari mu fita. Shana da shi kika iya. Ai madara ba siya ne ba ne ba. Na sai madara na kawo gidana. Amma ban isa in sha ta ba sai dai ke ki sha ko na fita ko? Ki ta shan madara ni na fita na sha waje.
Ha. Ha. Ni dai na ga rayuwa. Ban san me zan yi wa mutumin nan ba in fita daga wurin shi. Hai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu ta ango mai daɗin tuwo. Haka aka yi. Allah ji man shehu aka ce Rahila ice Rafila aka ce Rahila.
Bai iya faɗan sunan ba ne?
Eh bana, ai sunan naki ne kin san na daban ne. To na ga shayin dai gashi na gan shi dan baki iri na. Kin san da kuma ni ban saba shan shayi ba madara ba.
Ai wannan shayin da na haɗa maka na musamman ne.
To.
Kai dai ka sha bakin kai je maka.
Wato akwai wasu al'amura na ban mamaki. Wato da abin da na ce a yi da wanda ban ce a yi ba Duk sai a min da dai in ji daɗi.
Ai wannan idan ka sha shi yana da amfani a jikin mutum.
Wannan shine karo na farko da zan sha baƙin shayi ba na shan sa. Amma tun da ke kika kawo zan sha shi, ban sanya al'amarin nan zai kasance ba. Eh?
Yanzu dai ka fara sha ka ji bakinka, ka ji daga bakinka.
Haka aka yi?
Ƙwarai kuwa.
Bismillah.
Ka ji shi. Ai na san za ka ji daɗinsa.
Wannan shayi ne kuwa?
Shayi ne.
A'a.
Ai in gaya maka don faranta maka na haɗa wannan shayi. Kuma wannan shayin ya fi inganci sosai a jikin ɗan adam.
Anya ko ba bakin shayi zan koma sha ba? To ai ni da nake shan shayi mai madara ashe ni cuta ta ake. Ko kuma a'a, wanda suke dafa shayin da nake sha ne ba su iya ba. In dai haka bakin shayi yake ko ai ni shi zan riƙa kurɓa ko da yaushe.
To ai ba kowa da ya iya wannan haɗin ba. Ai ba kowa ba ne. Kuma ni ka san in dai akan ka ne zan ta karkare ko ma menene maka dan faranta maka.
Rahila, anya ko ba daga Sudan kika zo ba? Aka yi min ya burin burin aka ce ta mace ta ƙasar Hausa. Anya Rahila ba Balarabiya bace ke? Kai.
Balarabiya ce ne a wurin ka mana.
Allahu akbar kabira. Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. A'a.
To auren soyayya ba na kiyayya ba, ina son ka fa.
Gaskiya ne, a ni Na shaida haka, don haka dole in kurɓe shayin nan.
To kana so na.
Hello?
Hello, Balaraba.
Ina jin ka.
Na fa taho. Na taho kin ga tun ɗazu wani gosulo na da shi a hanya, irin gurin ya cinkushe haka, to shi yasa ban samu na ƙaraso ba. Yanzu zan ƙaraso insha Allah.
Ni na tafi.
Subhanallah. To ai da suke kira ni ki gaya min kice kin bar gidan.
Haba Yusuf. Tun yaushe nake jiran ka baka zo ba. Zan tsaya ta jiran ka ne na ɓata lokaci, to ni gaskiya na tafi.
Yanzu to kina ina?
Hai, ina gidan antina.
To ai abin da za a yi, ki mun kwatance sai in taho gidan ita yayar taki kawai. In ya so kin ga sai mu dan tattauna a nan ko? Kin ga daga nan ma ina ga yan uwa ni ma ai zumunci da ni. Ta fara sani na, ni ina fatan dai labari na ya je gurin ta tun kafin ma in zo din.
Hai Yusuf, ka bari kawai idan na fito za mu yi waya. Saboda ka san za mu tattauna da yar uwata. Tun auren ta fa ban zo gidan nan ba. Kuma kaga zan iya ɓata lokaci. Ka bari kawai in na fito na kira ka a waya. Duk inda kake sai mu haɗu.
To Balaraba, ni ma ai na gidan ne, da kin bari dai na zo din.
Haba Yusuf, da Hausa fa nake maka magana ba da Turanci ko Larabci ba fa. Na ce ka bari sai na fito ko?
Ba ni fa da inda zan je yau, ko ina ba za ni ba yau, ba ranar aiki ba ce. Ba na zuwa ofis. Dama kawai na ware yau din ne saboda ke mu dan samu dai mu dan daɗe muna tare. Duk inda abin da ya kamata dai a yi dai dan a ƙara fahimtar juna.
Na ce maka ina gidan antina. A'a.
To yanzu ya zan yi kenan?
Na ji zan na kira ka.
Sana. Ai ni yanzu kin ga gaba ɗaya ban ma san me zan yi ba tukunna. Dan yanzu na zan je ma tukunna.
Suburbuɗa waya, da wa ake waya wannan?
Wani mai naci ne ya dame ni, anti.
Ke ƙanwata. Ko dai na ƙarfen ne.
Ya na ganki haka? Na zo na ga amarya kamshi yana tashi. Sai na ganki kamar a cikin damuwa. Me ke faruwa?
Ƙanwata, kin san rayuwa tana da bambanci kafin aure da bayan aure. Kin ga kuwa? Dole za ki ga yanayina ya canja.
To me yake faruwa ne, anti? Gaba ɗaya ki ga yadda na kin zama wani iri gabaki ɗaya. Ba dai kun fara samun matsala da shi ba?
Ke dai kawai ai sha'ani. Yanzu yawanci za ki gani kafin aure maza za su yi ta ririta mace. Amma da zarar ta shiga cikin gida shikenan sai komai ya canja. Ina miki addu'a Allah isa wanda za ki aura ya kula da ke har cikin gidanki, ba wai daga waje ba ne.
Gaskiya anti, to gaskiya ni na fara fargaba fa, na tsorata.
Dole ne ai, amma dai addu'a ita ce makamin mumini.
Haka ne.
Sai mu ta addu'a. Barka da zuwa. Mu shiga daga ciki ko?
Anti, wannan makin ya isa haka?
Abinki Balaraba. To ki duba wannan katuwar roban nan mana, akwai samfur ɗin magunguna a ciki, sai ki ɗiba ki ƙara. Balaraba! Zo, ana kiran ki a waya fa. Me ya faru? Na kike tsaki? Me ya faru?
Hello?
Assalamu alaikum. Balaraba, na ji shiru ne a shine sai na ce bari in ɗan sake kira in ji ko kin shiga wani uzurin kuma kin manta.
Gaskiya ni ban gama ba. Na ce maka ina gidan yayata. Na ce ma ina gidan yayata.
Balaraba, ya kamata ki duba lamarina, ai mun uzuri. Kin ga gaba ɗaya fa yau tunani na yana nan. Na ɗan abin nan yanzu kin ga na ma kasa, na rasa ma ina zan yi. Gaba ɗaya sai bulin bituwa nake a gari. Kin ga ofis ɗin ma in naje, tun da dama an san yau ba ranar zuwa na bace, na san akwai ɗan matsala. Sai shine kin ga na ɗan samu na zagayo baya na zauna nake dai ɗan jira dai in ji kiran naki, to kuma da na ji shiru nace to bari in ɗan sake taɓo ki.
Ko sai na maka dalla-dalla ne? An yi auren ta fa bana nan. Kuma yanzu na dawo a ce ba zan zo ba. Kuma a ce daga zuwa nan tashi na fita? Kaga ba zai yiwu ba.
Balaraba, ba na so ki fushi.
Na ga yau weekend ya kamata a ce kana gida tare da iyalanka, amma ka ce mun zaka fito ka zo gurina.
A'a, ai to ni ma ɗin ai ina zama a gida sosai, ina zama a gida, to amma dai tunda da yau dai gashi dama na riga na ce irin da ke ɗin dai nake son mu ɗan abin nan, ni ai mun kwatancen gidan yaya taki kawai. Ki mun kwatance sai in zo.
Gaskiya ba zai yi daga zuwa na a ce na fita ba. Yawa, saboda na zo, ka san dole ɗan uwa akwai abin da su ɗan tattauna. To gaskiya zan iya ɓata lokaci. Dan ka tafi gida, idan na gama zan kira ka.
Ni na gwammace in zo in jira ki ma a ƙofar gida. Yau sai in jira ki, in kin gama duk uzurin kin ga da kin fito sai mu dan tattauna a nan, in ya so daga baya sai mu zo sai mu wuce. Ko ba haka ba? Sai ba mai da ke gida. Da Allah a bani wannan damar. A bani damar nan gaba ɗaya, yau na gama lissafin lalle zan ganki, gashi yanzu ban saki a ido na ba.
A daure, in ban ganki biyu akwai matsala.
Shikenan, zan kira ka in na gama, in so sai ka zo gida ko minti 10 ma mu yi. Tunda ka nace mu gaisa ka tafi.
Zan jira. To shikenan, sai na ji. Ba komai. Zan ta bibiya. Insha Allah. Ni nake da riba. Idan Allah ya tabbatar, na san.
Me ya haɗa ku ne na gaske kai masa wannan can?
Wallahi anti, wannan ni naci ne gaba ɗaya makale mu. Haba.
Balaraba kenan. Amma na ga yadda ya damu da ke na masifar sani. Ya kamata ki bashi kulawa.
To wa sani ko irin mijinki ne?
Ƙanwata ke. Ba na fata ki samu irin mijina. Kin gani? Duk da dai ina yi masa fatan Allah ya sa ya canja, ya gyara abubuwan da yake yi.
Gaskiya anti, ni har sun fara ban tsoro fa. Tunda muka yi wannan zancen da ke gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Wallahi ni na ma karaya kwata-kwata.
To ai sai addu'a, Balaraba.
Su nuna ma suna son ka a waje, sai ka shiga su ringa azabtar da kai, ka fito a ce ka cika biye-biye.
Ba kin san ba duk aka taru aka zama ɗaya ba ko?
Ko ba haka ba, shi yasa na ce mishi bari kawai in muka ga na gama abincin nan na ci. Sai na marwaya sai ya ƙaraso. Ko minti 10 ya zo muka yi muka gaisa ya gani hankalinsa ba zai kwanta ba. Amma ya min naci naci ina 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 ina.
A'a Balaraba, rufa min asiri.
Me ya faru?
Yanzu idan kika ce masa ya zo nan, mai gidan nan ya dawo, ya ga ƙato a ƙofar gidansa daman yaya? Duba fa ki ga halin da nake ciki. Ya zo ya ga wani a waje. A ki dai bari dai inda yake zuwa ku haɗu, sai ki zo, sai ya zo ku haɗu.
To shikenan anti, ba matsala.
In kika koma gida sai ki kira shi ya zo. Amma nan dai kan sai ki caza min matsala.
Haka ne anti. Insha Allah ba damuwa. Zan kira shi. In so ko gida ne sai mu haɗu mu gaisa.
Shi ne. Yawwa.
Amma gaskiya abin nan bai kamata ba. Bai kamata ya yana miki wannan abun ba. Yaushe kuka yi auren kwata-kwata a ce kin fara samun matsala a cikin gidan nan? Sai ka ce ba auren soyayya ba?
Balaraba.
Kai anti, ki ga yadda kika rani. Sai da ta addu'a. Allah ya saba abin da ya fi alkhairi.
To, sai addu'a. To ya zan yi? Dole in sa damuwa a raina. Ki duba fa ki gani auren soyayya ne. Abin da ka yi wa mutum na jin daɗi sai nuna maka ya gwale ka ba ka yi daidai ba, to ya raina zai kwanta kuwa?
Ki ci gaba da haƙuri, duk abin da kika yi lada za ki samu kar ki gaji. Bari in je in duba girki.
To, shi kenan.
Wannan ai kamar motar Yusuf. Ah, a shekara ciki.
Kana ciki.
Ah,
Haka yi. Sa'ad. Kada rana.
na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Mun gode Allah haka rana.
Wai kai, ya na ganka a nan kuma me kake yi?
Kai dai bari. Ina nan ina jiran gawan shanu.
Kamar ya jiran gawan shanu, me kake jira kuma haka?
Ina yarinya da nake gaya maka mun haɗe ita ta Balaraba. To ita ce muka yi da ita tun safe za mu haɗu da ita. To in gaya maka dai ban je gidansu ba, gosulan titi ya riƙe ni. Mota dai abu biyu ba. Har ta fita ta bar gida ta tafi, to wai ta tafi gidan yarta. Ita ce muke ta waya da ita, nake ta so ta bani dama in samu in je gurin ta, ita kuma ga shegen zumunci. Ta ki ta baro gidan yayan nan. Na ce ta yi min kwatancen gidan yar ma ni in je ya same ta a can ma abu ya gagara. Gaba ɗaya zai da yake jira in ji sakamakon abin nan.
Amma gaskiya Yusuf ka bani mamaki.
Manya.
Yanzu kai saboda Allah, kai yanzu da aurenka, yaushe dududu ma kai auren nan da har wai zaka je ka ɗauko wata budurwa, wai kuma har ta zo ta ɓata maka lokaci kana jiran ta tun safe.
Ni ko Sa'adu kai ka bani mamaki. Bayan aure ana jarabar angwaye.
Ana kuma jaraba amare. Wani sai a jarabe shi da talauci, wani a jarabe shi da ciwo, ni sai aka jarabe ni da soyayya. Ya zan yi? Kaddara ta ce ta zo a haka.
To dan an jarrabe ka da soyayya, duk da dai na san ba kai kaɗai ba ne ba. Akwai wani abokinmu yana nan, shi ran da aka kai masa amaryan ma yake cewa a cikin ƴan kai amarya ma sai da ya ga wacce ta yi masa. Wannan ai bala'i ne.
Ba ka ji? To ni sai ga laifina?
Da taimakon ki ba samu yayi daɗi.
To ai dama kin san a gida ma kin iya girki sosai.
Lallai abin mamaki. Ke gashi kina yabawa, amma bayan aure abubuwa na canzawa. Domin ki duba ki gani duk abin da na yabawa da yake a baya. Amma yanzu duk abin da zan masa ban burge shi ba. Kullum cikin faɗa. Kin ga ma ni yanzu ko na rasa me yake damun Yusuf. Saboda yanda na ga yanda ya canja min. Kuma duk iya ƙoƙari na da kika sani. Wallahi ina yi.
Kai anti. Sai ka ce ba mace ba? Ai duk kin san irin salon da zaki mishi ya dawo.
Ke kika ga haka. Amma in gaya miki, wani lokacin idan aka yi aure, kafin a yi shi sai ki ga namiji yana nan nan da kai. A yanda na fuskanta kenan. Idan kuma ka riga da ka shigo, to wallahi tallahi sai dai kawai kai zaman haƙuri.
Anti, ko da halayen ki ne kika canza. Maybe abin da kike mishi a baya kin zo kin daina. Shi yasa.
Ke haka za ki gani. An ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Amma ba haka ba ne. Babu abin da na canja a abubuwan da nake masa a baya. Illa ma waɗanda na ƙara nake yi domin in faranta masa. Ke ni fa ni yanzu abin ya fara bani tsoro.
Gaskiya to in dai halayen kika canza, gaskiya kamata ki gyara. Amma a ce aure tun daga wannan ɗin shi kun fara samun matsala ai ba daɗi.
To ai dole ba yadda za yi ga in dai ba huri ini ka aura ba fa. Malam fa ba yadda za yi ka ga ba za ka ga wacce da
Wannan ma dan baka ganta ba ne, bari in kira ta. In ji ya ake ciki na ƙagu. In gaya maka.
Allah ya kyauta.
Bala Magini.
To kaga abun ma ba gaskiya kenan.
To sai in bar sunanta a cikin wayata haka fi sabilillahi.
To kai ma ka san dai baka kulla gaskiya ba. Ya za ka Balaraba kuma ta zama balaran magini?
Dole ta zama Bala Magini a cikin gidana, in ba haka ba ya kake so a yi? Bari in danna mata fara.
Lallai kwa bala magini.
Kai. Wannan ɗan naci.
Au, wannan saurayin naki?
Hello?
Assalamu alaikum. Hello, Balaraba. Tunin dai na ƙara yi dai, wai har yanzu biki gama ba? Ya kamata a ce kin fito mu tafi. Ni shi sa na ce ki banna in zo gidan nan. Sai in zo in tsaya in jira ki mu tafi tare.
Na ce maka ina gidan antina, ina taya ta aiki.
Mai ɗaukar, na san kina da zumunci. Kin san me ke faruwa ne? Tun ɗazu fa ina gurin nan fa. Na gaya miki fa ofis ɗin ma fa bai zu ba. Ina nan gurin gashi tun safe har yamma ta yi. Ke ɗin dai nake so kawai in gani. Balaraba, idan fa ban ganki biyo ba gaba ɗaya bani da nutsuwa, bani da kwanciyar hankali. Biki san yadda nake ji a raina ba. To bari in gaya miki wani abu. Kin san tunda na baro gidana ba abin da na ci a cikina, ko ruwa ban sha ba. Bala'in yunwa nake ji, wasu nake in ɗauke ki mu ɗan je mu ci abinci. Muka ɗan ci abinci, in wani ai buƙata kike ta wani ɗan ice cream ɗan wani wane ne ma dai mu je in kanki ɗan miki shopping, kin ga sai in mai da ke gida.
Mu haɗu mu je mu ci abinci. A ina da waye? Ni ka gani nan ma yanzu haka abinci nake ci. Ya kamata ka tafi gidanka can ka je ka ci abinci da matarka. Yau ranar weekend ne. Ranar ganawa da iyalai ne. To ka je can ka huta. Dan ni gaskiya ba zan iya.
Kar ki min haka dan Allah Balaraba. Kar ki min haka Balaraba. Kin ga yau gaba ɗaya na kashe ranar nan fa saboda ke ne. Kuma in kin ga ki ce zan ba zan ganki ba, kin ga ai kuma sai a shiga wani hali. Haba Balaraba, kar ai haka, kar mi haka dai.
Wai da wani da Hausa fa nake maka magana ba da Larabci ko Turanci ba fa. Na ce ka tafi gida ka je ka ci abinci da matarka. A'a, wani irin yau rana ta ne? Bari ma fa in faɗa maka gaskiya fa, ni fa ba za fa ka ganni ba fa. Ato.
Ga inda ake gaya maka je can da zaka je komai kai lada za ku samu. Zaka zo ka ce wai zaka fita da ni ka je ka ci abinci. To gaskiya ba za ka samu gani na ba. Yawwa, in zaka je ka ci ka je ka ci, in ba za ka ci ba ka zauna da yunwa. Ni ba zan iya. Ni abinci na ma nake ci ka gani. Aikin gama ya gama. Kin ga halin mazan ko? Shi nashi. Ya bar matarsa can a gida ya zo yana ce mai fita mu je mu ci abinci.
Yusuf,
Akwai matsala. Eh?
Yaushe ka zama haka?
Ba za ka gane ba ne.
Haɓa da Allah da Annabi. Ko ma dai ba zan gane ba, barin gaya ma sai na gaya ma gaskiya. Ya za a yi da mutuncinka, da matsayinka, da girmanka, wai har ka zauna kana jiran wata ƙaramar yarinya ta zaunar da kai tun safe har zuwa yamma yanzu. Abu shi ma abun mamaki, wai saboda kawai dai ku je ku ci abinci. Yanzu saboda Allah in an shirya gaskiya ka je gidansu ma.
Na fa gaya maka fa gidan nasa na so in je fa, dalilin matsalar hanyar gosulan nan da ta tare na hanya ban samu dama na shiga ba, shi yasa ni ban je ba. Ta ce min ta tafi gidan yatta, kuma gashi har yanzu ban samu na je can dan ba, shine kawai matsala ba na abu ba.
Shi ma yana da mata?
Yana da mata, amma wani wanda ne zai je ci abinci, ba zai je can ya ci da iyalansa.
Kin ga irin halin nasa ko? Ai wallahi bari in gaya miki. Maganar dai da na gaya miki a baya ita zan maimaita miki. Bayan aure na abubuwa sun canza fiye da yadda ba kya.
Ni ka ga ba nan magana bace, ni fa yanzu baka san bayyana nake, ni fa matsala abin da nake so ka fahimce ni ka gane fa, yanda ran nan na ya ɓaci fa ni kowa zan iya faɗa da shi. Kowa zan iya faɗa da shi yanzu saboda ni kaɗai na san me nake ji, ko kula ne yanzu ni ba na son ayi.
To da ni ma za ka yi faɗan kenan.
To kai.
To kai saboda Allah banda kai gittaɓari ne kanin guguwa, me zai sa ka je ka ɗebo taranga koma haka kawai da wai daga yin auren ka dududu kwana nawa ne ka je ka gano wata? In dai barin gaya maka, dole ne fa sai ka ga wacce tafi matar ka kyau, sai dai in hurul ina ka auro.
To in ba ma namiji da naci ba, wace mace ce zai gani a wajen tafi? Me Allah rage ki da shi? Ni dai shawara zan baki. In dai halayyan ki ne kika canza, to wallahi ki gyara. In ko ba haka ba, a kin gani nan. Mota ya je hango wata tsankaleliya tsoleliya tana mara fari. Ke kin zo kina nan kin zauna gum. Sai ki ji ana miki goda ni abinci na zo.
Dama ai nan za ka ko?
Korata za ka yi?
A'a, ba magana ko to kai ka maimakon ka sassauta mun kuma ka kana nema ka ƙara tara mun gajiya. Yarinyar nan ta ce ba zan ganta ba. Har yamma ta yi yanzu kaga dole bayan da zan yi haka zan hakuran tafi gida.
Dole ne in gaya ma gaskiya, bari in gaya ma. Yawwa, ya fi maka da ka ɗauki motar ka ban nan gurin. Ba ma zan tafi ba sai na ga kawo gurin nan. Haka ake yi? Dole ne ai gidan naka dai shine ya fi maka ala da ka tafi ka bari. Yawwa, ya fi. Wani irin abu ne haka kawai mutum kai Allah ya sauke.
Rahila, me haka? Rahila, wani irin shirme ne wannan? Ke kullum kina girma kina ƙara shiga dawa? Dan Allah jin da kika bar mun guri. Me haka? Jifa gurin nan kace kace da shi babu kyan gani. Na dawo shikenan sai na tsallake kin bar abinci an fara ga mai kuɗin banza. Wannan almubazzaranci ne. Ke kaɗai ruwa biyu?
Yi haƙuri, yi haƙuri Yusuf.
Me haka?
Wallahi ban san za ka dawo yanzu tunda baka saba dawowa kamar yanzu.
Wato halinki ya bayyana, kin tabbatar min da cewa ke kaza mace.
A'a,
Tun ba kazanta ba, dan Allah duba ga almubazzaranci kin bar mun abinci. Sai in ba da kuɗi a siyo abinci fi sabilillahi, gashi a nan gurin kin bar shi a buɗe. Wannan irin tsari ne.
Baƙuwa muka yi, ƙanwata ce ta zo. Kuma ba mu daɗe da cin abincin nan ba sai muka tashi. Sai kuma Allah ya kawo ka.
Baƙuwa ta fi mijinki ko? Shi sa ni zaki wulakantar min da abinci. Abinci kala kala, yanzu haka na san na buɗe nan gurin wani kala zan gani.
An kashe mata kuɗi na fi sabilillahi, kawai an zo an mun abubuwa jikin bari duk kun wargaza guri. Ni na rasa inda zan saka. Na rasa inda zan saka kaina. Ba a yi tunanin ma ni na abincin ba, kawai kin yi tunanin abincin wata baƙuwa ko?
Ƙanwar mu ce, ƙanwata ce. Shine ka san lokacin bikin mu ba ta garin nan aka yi bikin, shine yau. Da Allah ka yi haƙuri, in dan dai wannan ne yanzun nan zan zo in gyara. Bari in je in kai maka jakar ka cikin ɗaki sai in dawo. Kwantar da hankalinka, yi haƙuri, yi haƙuri. Ba ni ma wayoyin nan naka je Ka yi haƙuri, bari in sa maka caji yanzun nan zan Yanzun nan zan dawo ya.
Akan me ya haɗa ki da wani to? Allah ni ki bani wayata.
Yanzu ya dawo. Ya dawo. Ba kwanciyar hankali. Ya dawo. Ya dawo.
Wa ya dawo?
Mai gidan mana. Koma daga ciki. In je in sallame shi tun a sama.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba anti. Wai mijinki ne zada kina ta wannan tsoro haka? Sai ka ci wani mala'ika?
Ba za ki gane ba. Kin san rayuwar fa da nake ciki. Yau kuma a sama na gansa. Koma daga ciki in je in kintsa abubuwan da muka ɓata a cikin ɗaki. Mu je, mu je. Shiga daga ciki.
Anti. Dalin wan.
Eh, babarsa ce.
A'a, wannan zance ne. Dalin wan ɗin ne kice babarsa?
Allah babarsa ce. Dan wace ce da
Salamu alaikum. Dan Isulle. Dan Isulle.
Kuma babarsa ce ta ɗauka. Babu wanda take.
Salamu alaikum. Dan Isulle. Dan Isulle.
Hello?
Dan Isulle. Wannan kuma wani irin shashanci ne. Kaga shi bai kira ni ba, kuma ni na saka katin dan kuɗin kenan na siya dan mu yi magana kai dan Isulle wannan wani irin shashanci ne. Ƙarshe ma dai gashi na ji mata shi bai wayan nan.
Ko? Kin tabbatar. Na gaya miki babarsa ce ita ce.
Wai ɗan Isibilla ko ɗan mene?
Eh, ita kaɗai ce take kiransa da wannan suna. Shi sa na ce miki ba matsala.
Kai, ina da ayar tambaya fa anti. Ba ki taɓa yadda ba, amma ni gaskiya jikina bai bani ba.
Kin ga, ni dai yanzu ki rufa min asiri shiga daga cikin in je in kammala wannan mutumin a sama yake. In je in sallame shi. Kin san halin da nake ciki.
Anti ke da mijinki ba hali ku zauna ku ɗan hira, shikenan yana da kina rawan jiki kina me kaman kin ga mala'ika?
Du daga baya ma yi wa'innan maganganun.
Bari in sake ko Allah zai sa ya ɗauka da kanshi. Ɗan Isulle kenan. Ba sai ka saurara ka ji abin da zan faɗa ba. Kuma ma ba za a ɗauka ba ke. Ai in sun san wata ba su san wata ba. In fa ba za a ɗau wayan nan ba fa, wallahi zan je har gidan. Saboda ni hankali na bai gama kwanciya ba. Na kira mata ta ɗaga, na kira kuma an ki ɗauka. To me ya haka? Zan je gidan. Gidan za ni da kaina bari.
Kin ga, mu shiga daga ciki.
Kai anti ni ƙyale ni, ni gaskiya barin kira wannan kai sarkin nacin. Wanda ya zo ya kai ni gida. Ni na zauna ta danna faranta miki rai.
Wayyo Allah.
Shi gashi ya dawo kin zo kina ta wani rawan jiki kamar wanda zai kashe ki ko zai cinye ki.
Wayyo Allah. So nake kin gane in je in gama da shi tunda na ga sa a sama ya zo. In je in ɗan fahimtar da shi in gyaggyara masa gurare sai in ɗau zo daga baya in kai ki ku gaisa da shi ko ba haka ba.
A'a ba zan iya ba ne. Ni fa ba inda zan je anti kawai ki bar ni a nan.
La kin ga ma ana kiran shi. Bala magini ne yake kiran shi bari in je in kai mishi. Kin ji? Dan Allah ki tsaya. Ina zuwa.
Kawai.
Ya ga mala'i. Wai mijinka ma da ranka da su.
Ina zuwa. Gashi kiran ka aka yi. Bala magini ce.
Kika kuma ɗauka?
A'a, ban ɗauka ba. Gani na ya kira tana ta ringi, na ce bari in sauri in kawo maka gaskiya.
Rahila, wai me yake sa kike mun haka ne? Wayan nan fa dama sai da nace da ke fa kada fa ke ɗauke ta fa. Tsakani da Allah. Yanzu ki rantse da Allah biki da wayan nan ba.
Wallahi ban ɗauka ba. Gani na yi yana ta kira, shine na ce bari in kawo maka. Gani na yi yana da mahimmanci a gurinka. Tunda ka ajiye lambobinsa har guda biyu, shi yasa ne sauri da gudu na kawo maka.
Kinga, ni wannan maganganun naki gaba ɗaya ba za su tasiri ba. Ba abin da ban ga miki ba dangane da harkar nan. Waya ta tawa ce, waya ki take ce. Ki daina min shiga hanci da ƙurin dini. In ba sallan munafunci ba irin na irin mutanen mu, wai duk wanda aka bugo yawa mutum sai ya leƙa ya gani. Me ruwanka? Inda a ce wayan nan ta tunda kin san ba ringin take ba. Waya ta vibration take. Da kika ji ta vibration sai ki kife ta. Kawai ki ɗauko ki zo ki kama, amma har kika iya sanin waye ya kira waya. Ai kin ga kenan lalabi kike mun a cikin wayata. Ni fa gaskiya ba zan yarda da irin wannan tsarin ba fa. Ba fa na so.
To ina ya je ajiye waya?
Ƙarshe dai kin goyoyi na gaba ɗaya na haramta miki su. Daga yau sai yau waya ta tawa ce. Kar ki ƙara taɓa min waya. Kar ki ƙara taɓa waya.
Ka yi haƙuri.
Kar ki ƙara taɓa waya. Kin ji na faɗa miki sau uku. Ba ke ba wayata. Yauwa, in na aje kayana inda suke, in ruwan sama ne zai sauko i musu mugun duka, ba abin da ya shafe ki.
Zai haɗa ni da shi. Ni zan kira shi a waya ki ɗauka ma.
Idan haka jirani ina zuwa. Jirani a nan. Kar ki taso. Kin ji abin da na gaya miki. Jirani ina zuwa. Salamu alaikum. A'a. A Balaraba, na ce lamba ta fito kenan. Eh?
Dan Allah ka yi sauri ka zo ka kai ni gida.
Ai ga yanzu ki ce mun ga inda kike sai in taho.
To tun ɗazu fa nake kiran wayan ka fa, ni fa na gaji. Ina ta kiran ka ka zo ka kai ni gida.
A ko ina kike kawai ki gaya mun. Sai in taho kawai.
Ina gidan man, ban tafi ba ai.
To ai ga yanzu ki ce min kina ina, kina can ne a yanzu?
Ina gidan man.
To ai gidan za ki ga ina ne gidan sai in taho.
Hello, kana ina?
Eh?
Me ka ce?
Kina ina?
Hello? Hello?
Kina ina?
Yusuf.
Matsala.
Me ke faruwa? Me ya kawo ka nan?
Balaraba, na ganki a nan. Ni ka ki gidan nan.
Yusuf, me ya kawo ka gidan nan?
Wai da ke nake waya?
Yusuf, ni ne Bala magini to?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaraba, ni mamaki nake yi yanda aka yi na ganki a nan.
Yusuf, gidan yar uwata man.
Ina ba gidana ne ba.
Wani ka ce kai za.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ni ne Bala magini.
Yanzu daman Yusuf, Bala maginan da kake ta faɗa daman ƙanwata ce? Gini ya koma?
Ya na ganki da wayata?
Eh, daman kira akai. Eh, ta yanke ma ban ɗauka ba.
Bala magini?
Eh.
Ba dai ɗauka kike ba ko?
A'a, Yanzun nan sai tana ringin sai na ɗauka sai kuma ga kana.
Eh. Ai da yake kin san shi abin da yasa bana son ki ɗauki lambar, kin ga bai kamata a ce kina mata aure kuma ki riƙa ɗaukan waya kina jin muryar karti ba, ko ba haka ba suna jin muryar ki. Ai ba daɗi ai.
Gini kake yi ne?
Eh, gini nake. Ba gini nake ba kai, ina nufin ina guri da haka da ya rage mana anan, kin san ai aure ne aka yi shi a gaggauce, ko ba haka ba, ba a shirya ba. To dan gurin nan da yake tsakar gida nake so a dan samu a zo a face shi, yan matsalolin su kau, saboda halin sha'anin damuna da dan gansa kuka da sauran abubuwa, ko ba haka ba. A yi filasta kuma kada bulo ya zaizaye, barin guri haka ba daɗi. To shine aka bani lambar wani magini, za ki ga lambobin ma ba ma guda ɗaya bane ai. Akwai da ɗaya, akwai Bala Magini 1, akwai Bala Magini 2. Eh, to shine dai gaskiya, eh to shine.
To yanzu ka nuna min inda za a yaɓe. Ƙanwata za a yabo?
A'a.
A'a, sai ka gaya min ƙanwata za a yabo.
Allah. Rahila Balaraba, dan Allah, don Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, magana nan ta tsaya iyana ba daɗi, abu da ya riga da ya faru, ya za a yi? Ki zaman ki a gidanki, ita kuma ta tafi gida. Maganar nan ta riga ta zo ta wuce, ya za a yi? Kaddara dai ta riga ta zo. Kin ga dai abin dai gashi dai ma dai ginin dai ginin ba dai za a abin nan din ba dai, kawai dai a hakura dan Allah, ayi haƙuri.
Dama a kaina kake wulaƙanta yar uwata?
Allah ya da magana ta kawai. Kuma wani tsiri an ba gama fim din.
Ba tashi haka shi sa ka ci.
Eh mana. Wannan yare zan zuke a bata dama ita.
Ke Bala
Bala Magini.
Bala Magini, ni kuma so nake a ban dama masa masifa. Don gaskiya ni wallahi baban ni na yi
Ita so nake a bata da masifa da
Ke burki, ni kuma ni ne lebura.
Ai a masifan nake fitowa gwara ban nan.
Yanzu ba kaina kake wulaƙanta yar uwata?
Ya zan yi.
A samu matsala.
Kuma ya dinga mazura ai da ka bani na ce masa Yusuf
Wai ma kuma ai mun bi ba ku. Ba ke ba ita eh dan uwa.
Wallahi da ma na ce tattara a tafi gida. Ban san amfanin zaman ki ba.
Abin da za a Abokina nan sai abin da
Kai ba kai na ya fara ba.
Sai abin
da ni ba dama.
Assalamu alaikum.
Ina za ta gine maka. Ina za ta gine masa.
Shi isa ni saboda Bala Magini Saboda Bala Magini aka juya mun baya na
Oke, za ka yaɗe.
Yanzu duk wannan biyayyar, duk wannan biyayyar da za ta yi ta tana ta lallaba yanzu da ta gane cewar yanzu ban neman rufin asiri ke yanzu kuma shi kenan.
Kaga ba biyayya
Ba so nake yi rashin mutunci kuma aka hana ni gaskiya.
Ai sai ki hakura ai.
A gaskiya wallahi ya yi hajimi ba kai mun. Ni da kuma ba ni dama in tashi.
Kin gama.
Ai da tana
Na daina musiba.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah ala zalika.
Gama lafiya.
Kun ga mutum musku amma kuna ta ganin mutum uku.
Wallahi.
Alhamdulillah. Bayan aure kenan muna bayani ne akan mutanen da za su yi suna soyayya tun farko lafiya lau, amma da an yi aure kuma sai ga al'amura sun canja. Ga mutum na cewa matarsa muzurai, amma ba kawai muna nufin dukkan mazan haka suke ba, wata bai take jawo a mata muzurai ko ba haka ba, magana ba ta gaskiya ko ba haka ba. Saboda haka kar ma ku ji daɗi mata ku ji mun ce ai ana auren ku ana muku kaza kaza, kuma idan muka gano matsalolin ku za mu zo mu sako su mu yi wani fim ɗin akan insha Allah.
Shikenan.
Ba sa ba za mu yi.
Ke kuma ni ya kamata
Su kuma garawan suke sa ko garatu.
Yawwa.
Garawan ko garatu.
Don haka za mu riƙa canji.
Kuma my ATM.
Darakta da
My ATM.
Gida. Kai na wulaƙanta da na gata mun tafi gida ya je ana magana a gaban mai.
Tsakani ga Allah bari na za a yi in tashi mishi saboda na yi haƙuri iya haƙuri.
Ba yanzu ba magana tone tone.
A'a, mana maza suna yin haka.
Ba
Yanzu fa
Kin gane Ummi, akwai so da ƙauna ai.
Suna yin haka.
Wannan abun ba zai ba.
To ani da ban na sai
Akwai ƙauna har yanzu akwai ragon.
Ba so da ƙauna me yasa kike lallaba shi?
Madadin Bala Magini ta koma Balaraba mai.
Ka san me yasa take wannan abun? Haushi ta ji da ta gane cewar ai mijin yata ne ba dama ya aure ta. Shine kawai ba na.